Sunana Umar Muhammad.
To, kai ne kake jagorantar lauyoyin da yanzu suke kare Abdul Nasiru Kabara.
Haka ne.
Gashi kun gabatar da buƙata gaban kotu, ta amince da wasu musamman, amma kuma da kuka zo batun beli ta ki amincewa. Shin me ra'ayinku game da wannan mataki?
Eh, wato kafin mu yi wannan application ɗin, daman mun san cewar ita wannan tuhuman da ake masa ba a ba da beli haka kurum. Mun riga mun sani. Amma akwai waɗansu dalilai da yakan sa a ba da belin. Shine muka gabatar wa kotu, kuma kotu ta ɗauki matsayinta, ta ce wannan ba dalilai ba ne. So ita dama ba da beli discretion ne na alƙali. Ba wanda ya isa ya saka shi.
To, akwai wani abu da kuke Fargaba ne shi sa kuka nemi da cewa ba da shi belin?
Babu. Dole ne, dan wannan case ɗin ba ma da wani shakku cewar in an gama case ɗin nan zai samu 'yancinsa. Ba mu da shakka.
To, kamar wani irin shiri kuka yi tunda daga zuwa ka bugi ƙirji ka ce a fara gabatar da shi? Wani irin ƙarfin gwiwa kake da shi haka?
Eh, mun riga mun duba ne, muka gani a sama abun da aka ba mu. Mun fahimci kawai duk wannan abun ba wani abu ba ne da har ma za a ce za a iya tuhumansa har ta yi ƙarfi ga an kai ga yanke masa hukuncin kisa.
To, wani shiri kuka yi dogara da shi?
Wannan kuma yana nan cikin zuciyarmu, ba zan gaya maka ba. Ka zo kotu a next adjourned date, za ka ga shirin da muka yi.
Ya yi yadda muke tsammanin zai faru, babu wani abu da ya sabo da muke mamakinsa. An zauna kuma wadda ake kara ya shigo da sabbin lauyoyi da ya su wakilce shi, su guda uku. A ka'ida idan lauya ya shigo yana buƙatar ya ga me ya gabata a wannan shari'ar domin ya san yadda zai ɗora. Saboda haka sun nemi kwafin shari'a domin su nazarce shi su ɗora a kai. Ba mu yi suka akan wannan ba saboda suna da wannan damar. Kotu kuma ta ba da dama a ba su kwafin shari'a. To sai suka nemi a ɗaga domin a dawo a ci gaba. To roƙo kuma na gaba sai suka nemi a ba da belin wanda ake ƙara.
To, kamar me dalilin ku na ƙin amincewa da bayar da shi beli, tun daga dalilai da suka bayar na waɗanda suke ƙarƙashinsa na cikin mawuyacin hali saboda kusan shi ke ɗaukar ɗawainiyar su?
To ka san shi harka ta beli abu ne da doka ta yi masa tanadi dama. Tanadi na farko da za a yi la'akari da shi shine laifin da ake tuhumarsa da shi babban laifi ne wanda in an same shi da laifin zai iya jawo hukuncin kisa a kan shi. To irin waɗannan laifuffukan a doka ba a ba da belin su, ba a ba da belin wanda ake tuhuma a waɗannan laifuffuka sai idan akwai dalilai ƙwarara wanda suke nuna cewa ya kamata a ba da beli. Dalilan da suka ba da kuma ba dalilai ne da doka ta amince ba. Abin da ake la'akari da shi irin wannan ko rashin lafiya mai tsanani wanda gwamnati ba za ta iya kula ba, sai a ba da beli domin ya je nemi lafiyarsa.